Malam Yahaya, akan hanyar mu ta zuwa Abuja, kidnappers sun tare mu, ka dai ga kuma irin daɗewan da muka yi muna jira, duk da motocin jami'an tsaro na ta wucewa, amma sai da aka daɗe sannan aka buɗa mana hanya muka samu muka wuce. To Malam Yahaya, me zaka ce game da wannan abu da ya faru da mu da kuma abubuwan da suke faruwa, ganin cewa kai ma kana cikin mutanen da aka tare a wannan hanya?
To alhamdulillahi, abinda kowa ya sani ne, wannan barazana da take ƙoƙarin durƙusar da ci gaban Arewa gaba ɗaya, abun baƙin ciki ne ga kowane ɗan adam da ma wanda baya rayuwa a Arewan, matuƙar yana kishin Arewan kuma yana da tausayi, ko ba a Najeriya kake ba, ka san abun takaici ne a ce ɗan adam ɗin da yake rayuwa duk inda ya ga dama, yau kuma abin yana nema ya fi ƙarfinsa ko kuma ma ya fi ƙarfinsa. Sannan babu abun kunyar da ya wuce babban titin da yake zuwa capital na ƙasa gaba ɗaya, a ce kuma ana samun irin wannan barazana a kansa. Wannan abun takaici ne ba ɗan ƙarami ba. Saboda duk inda aka ce ma capital, guri ne na mu'amalar kowane ɗan ƙasa, da kuma ya zama wajibi ita wannan hanyar ko da kowacce za ta rasa, ya kamata ita ta samu ingantacciyar kariya, ko don al'ummar da suke bin hanyar wurin zirga-zirga yau da gobe, ko kuma don su jagorori, ko don direbobin jagororin, ko kuma don yaransu ƙanana waɗanda ba za su iya hawa, ba za su iya bin matakan da suke bi, da su iyayen gidansu suke bi wajen kare lafiyarsu da kawunansu ba. So ina ganin wannan wani al'amari ne mai girman gaske da ya kamata shugabanninmu su mai da hankali a kai. Domin in ko ina ana samun matsala, bai kamata ko a ce wannan hanyar, babbar hanya irin ta ba, yau za a waye gari shugabannin da kansu tsoron bin hanyar suke ji. Sarakuna da kansu tsoron bin hanya suke ji, manyan 'yan kasuwa tsoron bin hanya suke ji. To ina da kai talaka? Wannan masifa in ta faɗa ma mutumin da baya da cin yau bare na gobe, can zai je ya ci gaba da fuskantar barazana har sai abin da Allah ya yi. In da rabon ya fita, sai Allah ya fitar da shi saboda wani dalili. In kuma babu rabo, Allah kaɗai ya san waɗanda suka mutu a wannan hanyar.
To Malam Yahaya, tambayar da zan ƙara maka shine, ya ka ji bisa la'akari da ganin cewa na ga lokacin da ka ji ƙaran bindiga aka ce kidnappers ɗin nan sun tare hanya, na ga ka kasance ɗaya daga cikin mutanen da suka razana, dan na ji kana ce ma direban ka ya juya ya dawo, kai ma ka bata jirgi. To ya ka ji a wannan lokaci?
A to ina da wani zaɓin da ya wuce wannan ne? Alhaji, in tafi a je a tasa ni in shiga cikin wannan uban daji da ban san abin da zai faru ba, ko kuma ba a kai ga wannan mataki ba, mutum da ƙarfinka a lokacin da kake jin ɗan kwaɗayin danshin wannan duniya, sai kawai a zo a ɓatar da kai saboda wasu 'yan buƙatu na wasu mutane masu son zuciya.
To To ai
ai dole hankali na ya tashi ai. Kai ma da kanka da muke tare da kai hankalinka ya tashi, saboda kai ƙoƙari kai ma ka buɗe mota ka faɗo.
To ai gani
ne ni da nake tare da kai nake ta ƙoƙarin lallashin ka, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ƙoƙari kake ka faɗo daga mota.
To ai gani ne cewa kai ka ce ni matsoraci ne, amma kuma sai gashi kana cewa a koma ka hau jirgi.
A to ai abin da ke baka tsoro ni kuma bai sa in ji komai, kai kuma sai ga hankalinka ya tashi. Amma waɗanda suka fi ni dama da komai suna jin tsoron bin hanyar nan, ni kuma kasada ta sa na bi. Sannan abin da nake tsoron nan sai na ga alamar fa an fariske shi. Yaya tun da jifa bata faɗo kaina ba, ba zan yi ƙoƙarin kaucewa ba? Ai dole ne in yi ƙoƙari. Yanzu haka ma in zan koma Abuja ba zan faɗa ba.
To ashe dai wannan ya nuna cewa Umar Dan Hausa ba matsoraci ba ne kenan. Umar Dan Hausa mai ƙoƙarin kiyayewa ne daga abubuwan da yake tunanin sun fi ƙarfin shi.
Cikakken matsoraci ne na gaske. Ai ba wannan abun ba ne kawai. Kai halinka ne akan komai kana da tsoro. Ka zama iri na wallahi ka zauna lafiya jama'u.
To tattaunawa kenan da muka yi da Malam Yahaya Makaho a sakamakon tare mu da aka yi jiya a hanyar mu ta zuwa Abuja da kidnappers suka tare mu, amma alhamdulillahi mun samu mun sha, duk da dai sun tafi da mutane da yawa, kuma har yanzu muna cikin damuwa da alhini na tunanin halin da wayannan mutane suke ciki. Kuma da Allah muna kiran gwamnati da ta yi iya ƙoƙarinta ta tabbatar da cewa ta kawo wannan al'amari zuwa ƙarshe.
Sai muna ƙara kira. Ai kiran gwamnati ba yanzu muka fara ba.
Gaskiya ne.
Duk ƙasar nan babu wani ɓangare na mutane da ba sa kira akan gwamnati ta yi abin da ya kamata wajen ganin an daƙile wannan abubuwan. In jami'an tsaro sun yi kaɗan, a ƙara su. Idan ba za su iya ba, a kalli matasan nan da suke amfani da ƙarfinsu waɗanda a yanzu ba jami'an tsaro ba ne, a ba su fawa, a ɗauke su zama cikin jami'an tsaro, a tafi a yi gwagwarmayar. Ko jiya muna tare kai kake ban labari ga matasa nan ta cikin daji suke ketawa suna shiga gurin da mutanen nan suke. Su kuma jami'an tsaro ga su nan akan titi suna tafiya da motoci, kila ma ba sa ƙarasa gurin suke tsayawa.
Don ya kamata in suna karasawa kar mu ɗauki kusan awa ɗayan nan muna jira jami'an tsaro su kori wa'annan mutane, kuma ba su kore su ba. Kuma haka da muka je gurin nan ba mu ga wani, kai ka ga wata alamar ɗauki ba daɗi da aka yi da zai nuna maka cewar jami'an tsaro sun yi wani ƙoƙari a nan?
A gaskiya
ba dai sun zo kawai suna nuna cewar nan wajen in suka yi ta nan suka bi, ba haka kawai suke cewa ba.
To alhamdulillahi, gaskiya ni ma abin da ya bani mamaki ƙwarai da gaske shine ga jami'an tsaro na yi ta wurin, amma kuma sai na ga su 'yan banga suna zagayawa ta baya, su ta cikin dajin suke so su shiga su yi citare. Amma abin da ya bani mamaki shine ko da muka zo bakin titi mun ga jami'an tsaro suna ta nunawa, bi ma'ana cewa ga ta inda suka bi can. Amma ina ganin ko security system din namu ne is very poor, ba a bi mutanen nan an ga taya za a yi a tare su ta gaba ko a sha kansu ba, a san yadda aka yi aka kama su ba tare da an cutar da mutanen da suka kama ba, ko ya aka yi, mu dai ba mu sani ba. To muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Wannan ita ce ƙarshen tattaunawa ta ni Umar Dan Hausa da Malam Yahaya Makaho akan abin da ya faru da mu a hanyar Abuja. Allah ya kiyaye gaba, amin summa amin.